Labaran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kashe naira biliyan 10 domin tunkarar zazzaɓin wato cutar Ebola. An bayyana kafofin yaɗa labarai a matsayin wani mataki na samar da ci gaba a tsakanin al'umma. Mai Martaba Sarkin Zazzau na ci gaba da karɓar jinjina domin taya shi murnar cika shekaru 60 da haihuwa. Mai kallon sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa, sunana Adamu Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamiti na musamman na fadar shugaban ƙasa kan shirin tunkarar bullar cutar nan ta zazzaɓin Ebola da kuma duk wata barazanar cuta da ke nuna da ke tabbatar da ke nuna barazana ga lafiyar al'ummar ƙasar nan. Inda shugaban ƙasar ya amince da sakin naira biliyan 10 nan take ga kwamitin.
Za a yi amfani da wannan kuɗi wajen ƙarfafa shirye-shiryen aiki na Cibiyar Kula da Yaɗuwar Cututtuka na ƙasa da kuma tallafawa muhimman ayyukan ƙasa na daƙile da kuma mayar da martani ga matsalolin gaggawa da suka shafi lafiyar jama'a. Kwamitin musamman na Shugaba kan Ebola zai kasance ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila. Mambobin kwamitin za su fita daga ma'aikatu, hukumomi da sassan gwamnati, masu ruwa da tsaki da kuma wakilan gwamnatocin jihohi. Haka kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tabbatar da aniyar gwamnatinsa na samar da ƙarin ayyukan more rayuwa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ya mayar da wannan tabbaci ne yayin ƙaddamar da manyan hanyoyi biyu na Outer Southern Express (OSEX) daga Ring Road na ɗaya kusa da maƙabartar Gudu zuwa Ring Road na biyu kusa da mahaɗar Kabusa. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da manyan ayyukan gine-gine da ci gaban ababen more rayuwa domin inganta sufuri da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa.
Majalisar Wakilai ta yanke shawarar gayyatar shugabannin rundunonin tsaro, ministan kuɗi da kuma safeto janar na 'yan sanda game da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro domin yi wa majalisar bayani kan al'amuran tsaro da ke ƙara ta'azzara a duk faɗin ƙasa. Wannan mataki ya biyo bayan ƙudurin gaggawa da aka gabatar a zauren majalisar a ranar Talata, inda aka yi kira da a ɗauki ma'aikatan wato gadin dazuzzukan ƙasar nan su kimanin 1,000 a dukkanin jihohi 36 na ƙasar nan tare da birnin tarayya Abuja domin taimakawa wajen yaƙar matsalar tsaro a duk faɗin ƙasa. 'Ya'yan jam'iyyar Accord Party daga shiryar Arewa maso Yamma sun jaddada goyon bayansu ga ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar ta Accord Party, wato Gbenga Hashim. 'Ya'yan jam'iyyar sun yi wannan ikirari ne a lokacin wani taron manema labarai da suka shirya a can jihar Kaduna, inda suka yi kira da a tabbatar da bin dokokin siyasa na cikin gida na jam'iyyar. Sirajo Abdullahi yana da ci gaban labarin.
Jam'iyyar Accord na cikin jam'iyyun siyasa da aka yi wa rijista a Najeriya. Kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda ake sa ran za ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Membobin jam'iyyar daga arewa maso yammacin Najeriya sun taru a Kaduna domin nuna goyon bayansu ga takarar Gbenga Hashim, wanda ya fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Sun ce ɗan takarar ya samu nasara ne ta hanyar tsarin tsayar da ɗan takara da jam'iyyar ta Accord ta tanada, kuma ya kamata ya ci gaba da kasancewa ɗan takarar jam'iyyar. Sun kuma buƙaci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da su mutunta sakamakon zaɓen fidda gwanin na shugaban ƙasa tare da tabbatar da bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya.
Muna kira ga dukkan ɗan jam'iyyar Accord Party da inda yana kishin Najeriya to yanki wannan katin, kowa ya gani ya tabbatar cikakken ɗan jam'iyya ne shi, kuma babu wanda ya fito ya nuna mana kishin arewacinmu da abin da ke damunmu wa irin Gbenga Hashim.
Ƙungiyar da ita ce ta jagoranci wannan taro na 'ya'yan jam'iyyar ta kuma yi kira ga kwamitin zantarwa ta ƙasa na jam'iyyar da hukumomin zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Da sauran hukumomi da abin ya shafa da su tabbatar da bin dokokin zaɓe da ƙa'idojin jam'iyyar. Ƙarshen rahoton kenan, Suraj Abdullahi, labaran NTA.
Majalisar Zartaswa ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris ta amince da ƙara shekarun yin ritaya daga aiki ga likitocin asibitocin jihar da ke Kebbin da kuma likitocin dabbobi da ke dai faɗin jihar ta Kebbi. A ƙarƙashin sabon tsarin, halin yanzu shekarun haihuwa na barin aiki ga likitocin ya tashi daga 60 zuwa 65, sannan kuma shekarun barin aiki wato na ritaya ya tashi daga 35 zuwa 40. Abdul Muhammad na da ci gaban rahoton.
An yanke wannan hukuncin ne a taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Kebbi da aka gudanar a fadar gwamnati da ke birnin Kebbi. Da yake yi wa manema labarai bayani, Kwamishinan Ma'aikata, Fansho da Horaswa, Alhaji Auwal Manu Dogon Daji, ya ce matakin na da nufin riƙe ƙwararrun ma'aikatan lafiya masu gogewa domin inganta ayyukan kiwon lafiya da samar da ingantaccen hidima ga al'umma. Ya bayyana cewa tsohuwar manufar ritaya a shekaru 60 na tilastawa gwamnati rasa ƙwararrun likitoci, ƙwararrun masu tiyata da masu ba da shawara kan harkokin lafiya, duk da cewa har yanzu suna da ƙwarewa da ƙarfin aiki tsakanin shekaru 55 zuwa 65.
Wannan damar ya ta'allaka ne zuwa ga cikakken damar cewa wanda duk za a ba wannan dama zai kasance mutum ne wanda yana iya aiki. Amin bai da wani health challenge.
Kwamishinan ya ƙara da cewa tsawaita shekarun ritayar zai ba da damar ci gaba da cin gajiyar ƙwarewa da gogewar waɗannan ƙwararru, waɗanda gudunmawarsu ke da matuƙar muhimmanci ga ayyukan kiwon lafiya da na kula da lafiyar dabbobi, tare da horaswa da jagorantar sabbin ma'aikata. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
An bayyana kafofin yada labarai a matsayin babban makamashi na samar da canji mai ma'ana da kuma samar da ci gaba a ƙasa. Wannan shine ra'ayin yawa-yawan al'ummar da ke zaune a birnin jihar Katsina, inda suka bayyana irin rawar da kafofin yada labarai ke bayarwa ko kuma ke takawa wajen canza tunanin al'umma da kuma ciyar da kyawawan halaye a tsakanin al'umma. Habibu Hussein ya shirya rahoto kan wannan al'amari.
Kafafen yaɗa labarai na da alhaki na ganin sun ilmantar da al'umma, faɗakar da su da kuma nishaɗantar da su. Tsawon shekaru masu nisa, kafafen yaɗa labarai sun ci gaba da ba da gudunmawa wajen faɗakar da al'umma tare da inganta yanayin tunaninsu ta yadda za su ba da gudunmawar da ta kamata wajen kyautata rayuwa da kuma samar da ci gaban da ake buƙata. Labaran NTA ya zagaya inda ya ji ra'ayoyin al'umma kan yadda suke mu'amalarsu da kafafen yaɗa labarai da kuma irin gudunmawar da suke ganin kafafen yaɗa labarai ke bayarwa wajen samar da ci gaba da kuma kyautata rayuwar al'umma.
Ta hanyar social media ko ta hanyar 'yan jarida kana iya samun abubuwa da dama wanda cewa baka san su ba, idan kana zaune a gida ba tare da sun faɗa ko kuma sun ɗora a duniya ba za ka iya sani ba. To ta hanyar 'yan jarida, abubuwan da suke posting a duniya su ne muke gani, wanda muke gane abubuwan da ke faruwa a duniya. In wani abu ma ya faru a gari, ana sani ne ta dalilinsu.
Ana samun ci gaba ta hanyoyin sadarwa da kafafen rediyo da talabijin, domin wani abun ba ta hanyar su ba, ba za ka iya sanin an yi ba. Kana ɗan ƙasa, duk da kana fita za ka ga wani abu ne, amma wani abun ba ka isa ka gan shi ba. To wannan muhimmin rawa da kafafen sadarwa suke badawa, amfaninsu ya kusan danne sharrinsu yawa.
Ina bin wani lokaci, ba ko da yaushe ba, ina nakan bi BBC Hausa in ɗan bincike su kan wani labari haka.
Wasu daga cikin al'ummar sun bayyana kafafen yaɗa labarai a matsayin wasu ginshiƙai da suke ba da gudunmawa wajen tabbatar da ɗa'a, ci gaban ƙasa, kishin ƙasa da kuma samar da fahimta domin samun ci gaba a ƙasa.
Sosai 'yan jarida suna taka muhimmiyar rawa, ko in ce media tana taka muhimmiyar rawa wurin ilmantar da mutane abubuwa ta ɓangaren ilimin addini da ma na zamani, ta hanyar irin Suna posting abubuwa na malamai, wa'azuzzuka da sauran abubuwa makamantan irin wa'innan.
Yanzu abubuwan da ke faruwa, in bacin da Allah ya taimake mu akwai kafofi irin na talabijin da rediyo da sauran sadarwa, gaskiya da abubuwan da ba su gamantuwa bare har a gansu a ce ai maganin su. To gaskiya alhamdulillahi, duk wanda zai ce ba zai ga amfanin wannan kafofin ba, to gaskiya sai dai in wata fahimta ke gare ta daban.
Ina samun ci gaba sosai ta ɓangaren kasuwa ta hanyar sada zumunta. Cewa wani abu da babu shi, akwai shi amma ni ban san shi ba, ban kuma san ta inda zai zo hannuna ba, amma ta hanyar sada zumunta daga wata uwa duniya zai zo hannuna, saboda duniyar ta zama wuri ɗaya.
Sun kuma yi amfani da damar wajen kira ga al'umma na su ci gaba da fahimtar ayyukan kafafen yaɗa labarai, su kuma ba su gudunmawar da ta kamata wajen ganin sun gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace. Domin kuwa babu wata al'umma da za ta iya samun ci gaba ba tare da kafafen yaɗa labarai ba, wanda hakan ya tabbatar da abin da ake kallon kafafen yaɗa labarai a matsayin wajen share kukan marasa ƙarfi. Habib Hussein, labaran NTA.
To kafin mu ɗora za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabbani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai ba asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shashayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan wannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk abin da duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan. Domin ku faɗaka, ku amfana.
Madalla. Kasancewar zaɓen shekara ta 2027 na ci gaba da tinkarowa, ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa suna kaiwa da komowa wajen neman goyon bayan al'umma. A jihar Kaduna, ƙungiyar matasan ci gaban garin Musawa sun nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamna Uba Sani domin a sake zaɓensu a karo na biyu a zaɓe na shekara ta 2027. Muhammad Isa Aliyu da ci gaban labarin.
Yayin da shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba a faɗin ƙasar nan, jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin magoya baya na ƙara zage dantse wajen tattara magoya bayansu gabanin zaɓen. Ƙungiyar Musawa for Youth and Development Initiative na ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na siyasa.
Na ji abubuwa da shi Musa yake yi ma jama'a, shi ne ma na ce bari in zo ne ma in gan ma kaina.
Mambobinta sun taru a nan domin bayyana goyon bayansu ga sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Uba Sani a wa'adi na biyu. Ministan Tsaro Christopher Musa, wanda Manjo Janar Bala Isandu mai ritaya ya wakilce sa, ya ce za su ci gaba da tallafawa ƙungiyoyi da ke inganta ɗorewar shugabanci da ci gaban dimokuraɗiyya.
Matasan Arewa ga yawansu, ga ƙarfin jiki, ga jimrewa, akwai siyasa, amma ba ma son siyasa ta gudu ta bar development a baya.
Juma'a mai albarka daga Laraba ke ganewa ko gaskiya gwamnan mu ya yi abubuwa da yawa. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi abubuwa da yawa. Kaga yanzu da muka samu zaman lafiya, ayyuka kala-kala ana kaddamar da su.
Ana sa ran wannan yunkuri zai tattara magoya baya a faɗin jihar Kaduna da nufin samar da akalla ƙuri'u miliyan 2 a babban zaɓen shekarar 2027. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
Saƙonnin fatan alheri da taya murna na ci gaba da riske mai martaba Sarkin Zazzau kuma sarki na 19, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, a bikin murnar cikarsa shekaru 60 da haihuwa. Sagir Muhammad Awal ya rawaito cewa mai martaba sarki ya hau karagar mulkin ne a ta masarautar Zazzau a ranar 7 ga watan Oktoba a shekara ta 2020. Cikin shekaru kusan 6 na mulkin mai martaba, an sami kyakkyawan ci gaba a fannin ilimi, zaman lafiya da kuma inganta tattalin arzikin masarautar ta Zazzau.
An haifi Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli a ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1966 a Zaria. Shi ɗan gidan sarautar Mallawa ne. Kafin ya hau sarautan, ya yi wa ƙasar nan hidima a matsayin jakada a ƙasar Thailand, kuma ya yi aiki a wurare daban-daban. Ya yi karatu a fannin shari'a a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da ilimin sanin harkokin duniya a Jami'ar Legas. Tun da ya hau gadon sarautan shekaru kusan 6 da suka gabata, Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya mayar da hankali ne wajen inganta ilimin boko da na addini, tallafa ma harkokin lafiya, haɗa kai tsakanin al'umma daban-daban da kare al'adun Hausawa. An ba shi lambar yabo na ƙasa ta CFR a shekarar 2022. Masu taya murna da masu riƙe da masarautu, shugabannin al'umma a faɗin masarautar Zazzau sun gudanar da addu'o'i na musamman da taruka domin taya sarkin murna.
Shi Allah ke ba da shekaru, ba mutum ke bayarwa ba. Allah kuma ya bashi, kuma mun gode ma Allah. Kuma muna masa murna, muna mishi fatan alheri. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara kwarjini na sarauta.
وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Sai ku zo mutuwa.
Sani Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi kira ga al'ummar masarautar da su ci gaba da rungumar zaman lafiya, ilimi da aiki tuƙuru domin ci gaban masarautar da ƙasa baki ɗaya.
Godiya ga Allah da ya raya mu cikin sutura da kuma lafiya da ya kawo mu da lokaci wani har Allah ya kaddara cewa mun kai.
An yi addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
To, rahotonmu na gaba shine rahoton labarin wasanni.
Za a kammala wasannin ranar Laraba a zagaye na biyar na gasar 2026 wanda ake kira Open Beach Volleyball Tour a Turance, wanda ke gudana a filin wasa na Murtala Muhammad da ke Kaduna, inda za a fafata wasanni masu ƙayatarwa a rukunin maza da mata. A rukunin maza, Kada Prince 2 za ta kara da Light Spikers, yayin da Refiners Academy za ta kara da Philiric Spikers, sannan Musa Rifkatu 2 za ta kara da Abu Sharif. A rukunin mata kuwa, Adamawa 1 za ta yi ƙoƙarin shawo kan ƙalubalen da Musa Rifkatu za ta kawo mata. Haka kuma Refiners Academy za ta kara da Light Spikers, yayin da Anista za ta kara da Musa Rifkatu a wani wasa da ake sa ran zai kasance mai zafi.
Gaskiya akwai promotion from inda muka tsaya da da inda muke yanzu, because mutane sun fito da yawa, sun nuna cewa suna son wasan volleyball, beach volleyball.
Sakamakon wasannin zagaye na huɗu ya nuna bajintar ƙungiyoyi a duka rukunin maza da mata. A rukunin maza, Kada Prince 2 ta doke Light Spikers da ci 2-0. Abu Sharif ta sha kaye a hannun Refiners Academy da ci 2-0, yayin da Plateau Rock ta lallasa Philiric Spikers da ci 2-0. A rukunin mata kuwa, Kada Emeralds ta doke Light Spikers da ci 2-0. Refiners Academy ma ta samu nasara akan Adamawa Spikers da ci 2-0, yayin da Anista ta yi wa Kada Emeralds fintinkau da wannan sakamako na ci 2-0. Ƙarshen fassarar rahoton wasannin kenan.
Ga labarin ƙasashen ƙetare daga bakin Aisha Kanna.
To madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Kanna. Michelle Bachelet na neman zaman babban sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya domin maye gurbin Antonio Guterres, wanda wa'adinsa zai ƙare a ƙarshen shekara ta 2026. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Yusuf Umar.
Kimanin shekaru 80 da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya na samun shugabanci ne daga ɓangare na maza. Sai dai cikin wannan shekara ta 2026, tarihi na neman sauyawa, inda wasu fitattun mata har guda uku ke gogayya wajen samun shugabancin wannan majalisa ta Ɗinkin Duniya, wanda shine karon farko cikin shekaru 80 da suka gabata. Matan waɗanda suka hada da Michelle Bachelet, Rebecca Gibson da Maria Fernanda Espinosa dukkansu sun ɗauki nagartattun matakai ne wajen ganin sun maye gurbin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres a yayin zaɓe mai gabatowa. Yayin wata tattaunawa da aka shirya wa matan su uku ƙarƙashin jagorancin ƙwararriyar 'yar jaridar nan ta kamfanin watsa labarai na BBC wato Zainab Badawi, matan sun bayyana shirye-shirye da tsare-tsare da suka tanada wajen bunƙasa rayuwar al'ummar duniya ta hanyar shirye-shirye da tsare-tsare daban-daban da suke sa rai cewa zai kawo sauyi nagartacce da zai taimakawa rayuwar al'ummar duniya a matakai daban-daban. Bachelet, wadda tsohuwar shugabar ƙasar Chile ce, har ila yau shugabar da ke kulawa da ɓangaren harkokin kare haƙƙin ɗan adam na majalisar, da abokiyar takararta da dukkanin sauran matar da suka fito neman wannan shugabanci Na ci gaba da jajircewa wajen ganin ɗaya daga cikinsu ta haye wannan kujera a nan ba da jimawa ba. Sai dai banda waɗannan mata, har yanzu akwai wani raɗe-raɗi da ake ji na cewa akwai yiwuwar wasu ƙarin matan za su iya fitowa neman takarar wannan kujera. Irin waɗannan mata da ake kyautata wa zato cewa ko ake jin raɗe-raɗin za su fito neman takarar wannan kujera sun haɗa da mataimakiyar sakatare general ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina Muhammad, wadda 'yar Najeriya ce kuma tsohuwar minista a ƙasar nan. Sauran sun haɗa da Nikolai Mladenov da kuma Kasim Jonat Torove.
To madalla, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Adamu, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Alhamis 11 ga watan Yuni na shekara ta 2027, ga hasashen yanayi. To da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Sunana Adamu Abdullahi.